Jagoran Harkar Musulunci Sheikh Zakzaky Hafizahullah ya gabatar da wa'azin dare a mu'tamar na ƙasa da ƙasa a Bauchi. Jagoran Harkar Musulunci Sheikh Ibrahim Zakzaky Hafizahullah ya gabatar da wa'azin dare a ci gaba da gudanar da gagarumin mu'tamar na ƙasa da ƙasa, wanda aka fara a yammacin ranar Alhamis 16 ga Afrilu 2026. Dubunnan 'yan uwa musulmi daga ciki da wajen ƙasar nan ne suka halarci wa'azin daren da ya gudana a filin Masa C&C kusa da IBB Square cikin garin Bauchi, wanda aka kalla da sauraren jawabin ta hanyar majigi. Jagora Sheikh Ibrahim Zakzaky Hafizahullah a cikin jawabinsa ya bayyana cewa babban abin da ya rataya a wuyan al'umma a wannan zamani da suke ciki da kuma a wannan nahiya shine fahimtar wajibin da ke kansu, wanda kan sauya daga lokaci zuwa lokaci da kuma daga muhalli zuwa muhalli. Ya ce mun samu kanmu a cikin wata al'umma wanda a da ta ginu ne akan addinin Musulunci, amma daga baya aka zo aka shigo mata da wani abu da aka ce ba ruwansa da addini. Amma a haƙiƙanin gaskiya ba cewa ba ruwansa da addini ba ne, a'a, yana da alaƙa da addini ne, sai dai ba addinin Musulunci ba ne. Ya ƙara da cewa duk wani abu da ba Musulunci ba ne, to ana iya kiransa da kowanne suna, amma a fahimtar Musulunci ya faɗa ƙarƙashin abin da ba addini ba ne. Ya kawo hujja da faɗin Manzon Rahama sallallahu alaihi wa alihi wa sallam cewa kafirci addini ne guda, saboda haka idan aka ce wani abu ba Musulunci ba ne, to a fahimtar Musulunci wannan ya nuna cewa ba daga addinin gaskiya yake ba. Ya kuma bayyana yadda wasu ke ƙoƙarin nuna cewa batun addini na kawo rigima ne, yana mai cewa addini ba rigima ba ne, idan ma wani addini rigima ne to ba Musulunci ba ne. Musulunci yana nufin miƙa wuya ga Allah Ta'ala, mahaliccin sama da ƙasa. Jagora ya yi kira ga 'yan uwa da su haɗa aiki da addu'a, yana mai jaddada cewa samun biyan buƙata daga Allah yana tare da aiki da kuma addu'a a lokaci guda. Ya ce ba zai yiwu mutum ya zauna kawai yana addu'a ba tare da ya yi aiki ba. Idan kana neman arziki, za ka yi addu'a ga Allah sannan kuma ka tashi ka nema, a nan ne Allah zai azurta ka. Ya ƙara da cewa wajibi ne a tsaya tsayin daka wajen bin tafarkin Allah ta hanyar barin haram, kiyaye wajiban addini, yin kyawawan ayyuka, neman ilimi da kuma aiki da ilimin. Ya jaddada cewa ya zama dole a amsa kiran da ake yi zuwa ga abin da zai raya addini a zukata da ayyuka, domin ta haka ne za a samu gyara a al'umma. A ƙarshe ya bayyana fata da kyakkyawan zato ga makomar al'umma, yana mai cewa muna cikin yanayin fata ne ba na yanke ƙauna ba. Ba ma tsammanin wannan al'umma za ta ci gaba yadda take yanzu, wannan ƙasa da ta ginu akan addini, da yardar Allah za ta koma kan turbar addini. Ya kuma roƙi Allah da ya tausaya wa al'umma, ya gyara halin da ake ciki. Tun da fari bayan hutun zango na biyu a rana ta uku, inda aka ci abinci tare da gabatar da sallar magariba da isha'i. A daren ranar Asabar 18 ga Afrilu 2026, 'yan uwa musulmi almajiran Sheikh Ibrahim Zakzaky Hafizahullah sun ci gaba da gudanar da gagarumin mu'tamar na ƙasa da ƙasa. Dubban 'yan uwa musulmi daga ciki da wajen ƙasar nan ne suka halarci taron, wanda gamayyar dandalin ɗalibai da malamai da dandalin 'yan uwa mata na harkar Musulunci ƙarƙashin jagorancin Sheikh Ibrahim Zakzaky Hafizahullah ke shiryawa domin daidaita fikirar 'yan uwa kan gwagwarmayar Musulunci. Bayan buɗe taron da addu'a, mawaƙa da dama sun gabatar da waƙoƙin nuna soyayya ga jagora Sayyid Hafizahullah da kuma halin da ake ciki a ƙasar nan. Sannan an nuna tallar shirin fim ɗin Sidi Attahiru wanda Sheikh Akbari Gombe ya jagoranta. Haka kuma an kunna sautukan waƙoƙin da ke nuna irin halin da al'ummar ƙasar Iran suka shiga bayan shahadar Sayyid Ali Khamenei. Sannan aka saurari jawabin dare daga jagora Sheikh Ibrahim Zakzaky Hafizahullah. Sayyida Khadija Hussaini Duk,